Har a Najeriya, gwamnatin ƙasar ta fallasa sunayen mutum 17 da ake zargi da tallafawa 'yan ta'adda da kuɗaɗe, ta kuma sanya musu takunkumi akan kadarori da asusun ajiyar bankunan su. Daga cikin waɗanda mutanen wato daga cikin mutanen har da jagoran 'yan awaren ƙungiyar IPOB mai rajin kafa ƙasar Biafra, Simon Ekpa. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu dai ne ya amince da ɗaukar wannan matakin fallasa sunayen da kuma saka takunkuman ga waɗannan mutanen bayan shawarar da babban lauyan gwamnatin ƙasar ya bayar. Matakin wanda ya daidai da sashe na 54 na dokar da ke yaƙi da ayyukan ta'addanci ta shekarar 2022, wadda kuma ta ba da damar a rufe dukkan asusun ajiyar bankuna da karɓi kadarorin waɗanda aka bayyana sunayensu ba kuma tare da an sanar da su ba. Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Beacon Consulting mai bincike kan sha'anin tsaro a Najeriya, ya ce a can baya ana nuna ɗan shakku kan yadda Najeriya ke gudanar da dokokin daƙile ta'addanci, to amma yanzu wannan matakin zai iya wanke ta daga wannan zargi.
Wannan mataki wadda ita gwamnatin Najeriya ta ɗauka ta ƙarƙashin shi minista na shari'a, mataki ne wadda ya dace da tanade-tanaden da ke dokar hana ta'addanci wadda aka yi mai gyara a shekara 2022. Wannan kwamiti ne wanda ke da membobi daga ɓangarori na tsaro da yawa, na gani sun kai su kusan 24. To sukan zauna in aka gabatar musu da sunaye na mutane da kamfanuka wanda ake tuhuma da ta'addanci ko baima 'yan ta'adda kuɗaɗe da sauransu. Wannan mataki da suka ɗauka ya dace da tanade-tanade. To kuma abin da ke da muhimmanci shine an yi shi ne don ya dace ya saje da tanade-tanade da ake da yaƙi da ta'addanci a duniya gaba ɗaya. To kaya kenan wannan dama da ita da ƙasa take da shi Najeriya na ta shiga sauran ƙasashe a dama da ita wurin yaƙi da ta'addanci, da kuma ɗare-ɗare da ake da a baya na cewa Najeriya bata cika hukuntar da masu laifin ta'addanci ba. To kila wannan an ɗau fage kenan na kawar da shi wannan zarge-zargen da ake yi da tuhumar ita Najeriya da ake yi. A taƙaice dai wannan mataki ne mai kyau kuma ya kamata a bi shi.
Masanin ya kuma yi ƙarin bayani game da wasu daga cikin mutanen da aka fallasa sunayensu.
A cikin waɗanda aka gabatar da sunayensu har da shi wannan mai kirarin a ware a yankin kudu maso gabas, wato Biafra kenan, wadda ake cewa Simon Ekpa, wadda yake zaune a ƙasar Finland. Ya daɗe yana ta ƙoƙarin jan matsaloli dai, yakan iza jama'a su umurce su su kai ma ɓangarorin tsaro da sauran wurare hare-hare, ya kuma hana zirga-zirga a ranar Litinin. Najeriya ta daɗe tana kai ƙorafi a ƙasar da yake zaune, wata ƙasar Finland kenan. To har aka kai ga kama shi, yanzu haka ana ƙoƙarin yi mai shari'a. To wannan matakin zai taimaka sosai wurin tabbatar da cewa an hukuntar da shi, duk da yake akwai manganu da yawa a ƙasa, akwai wanda suke ganin cewa abin da ya yi ba ta'addanci ba ne, wani laifi ne daban. To akwai sauran su kamfanuka da ake tuhuma su ma sun ɗau nauyin ta'addanci ta ban hanyoyi daban-daban.
Baya ga ɗan awarin Biafra Simon Ekpa da ke cikin jerin mutanen da aka fallasa sunayensu, akwai kuma God's Time Promise Eyari da Francis Madubuchi da John Omere da Edwin Chukwuedu da Jinika Oji. Sauran sun hada da kamfanonin Igo Ala Enterprises da Sakuvi Global Company, sai kuma ƙungiyar Lakurawa. Kafin da rikicin Boko Haram, za a iya cewa Najeriya ba ta mayar da hankali akan dokokin daƙile ta'addanci, wanda hakan ne yasa ake yi wa sashen gwamnati mai kula da bayanan sirri da suka jibanci kuɗaɗe kallon wani sabon al'amari. Amma a yanzu ayyana mutum 17 masu alaka da ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya shine irin na biyu da aka yi wasu 'yan ƙasa waɗanda ba su ɗauke da makamai ko kuma suka ja daga da gwamnati, kamar ƙungiyar Boko Haram da kuma ɓarayin daji. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.